Ɓarayi sun takurawa Adam A. Zango, sun hana shi sakat a rayuwarsa. Ta tabbata dai a kaf ilahirin jaruman masana'antar Kannywood babu wanda ɓarayi da maƙiya suka takurawa kamar Adam A. Zango. Idan ba ku manta ba dai, a kwanakin baya mun ba ku labarin yadda ɓarayi suka sace shafin Instagram na Adam A. Zango, inda jarumin ya buɗe sabon shafi ya fara tara mabiya, aka ƙara sacewa, ya buɗe wani aka ƙara sacewa, ya kuma buɗe wani aka dai ƙara sacewa. Haka dai jarumin ya ta buɗe shafuka ɗaya bayan ɗaya, inda su ma ɓarayin suka ta binsa suna sacewa ɗaya bayan ɗaya. To akwai wani shafi guda ɗaya da jarumin ya buɗe daga ƙarshe mai suna Adam A. Zango Official, wanda har ya tara mabiya 79,300, wanda shi ma dai a yanzu waɗannan ɓarayi sun kuma kawo ziyara inda suka sace shi, ga kuma sanarwar daga bakin jarumin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana da masoyana baki ɗaya, to an sake kumawa dai. An ji Bahaushe ya ce mace ta haifi mace, an sake kumawa. An yi hacking ɗin wannan sabon account ɗina mai suna Adam A. Zango Official, yanzu haka dai baya ƙarƙashin ikona. So ina son yi amfani da wannan damar in sanar da masoyana da abokan sana'ata da koma wa yake following ɗina wannan account ɗin. Idan sun ga wani posting an yi shi wanda bai dace ba, jiya aka yi hacking ɗin account ɗin, kuma muna nan muna ƙoƙarin dawowa da shi. So duk wanda zai ga wani posting ko a yi masa DM a cikin masoyana ko abokan sana'ata, ko a yi masa DM akan wani abu wanda bai dace ba ko kuma wani abu na business, ba ni ba ne. Account ɗina mai suna Adam A. Zango Official underscore baya ƙarƙashin iko.
To sai dai daga baya cikin ikon Allah an yi nasarar ƙwato wannan shafi daga hannun ɓarayin, wato Adam A. Zango Official, kamar yadda muka sake samun sanarwa daga bakin jarumin.
Salamu alaikum yan uwa, da fatan kowa ya tashi lafiya. To alhamdulillahi, account ɗina ya dawo hannuna yanzu. Za a ci gaba daga inda aka ɗora kuma insha Allahu. Na gode wa dukkanin waɗanda suka taya ni sharing don gudun kada a samu matsala a je a yi abin da bai kamata ba. Na gode sosai. Idan kuma sun ƙara ƙwamishe ni, to zan sanar da jama'a. Ku yi haƙuri, na san ba bari na za su yi ba, za su ci gaba da ƙoƙarin ta hanyar da za su ga cewa sun yi abin da suna ganin shine abin da zai dakatar da ni daga motsi. So in sun sake kwamishewa zan sanar da jama'a. Ina yin haka ne ba don komai ba saboda gudun kada a je a zalunci wani ko a yi posting abin da zai jawo min matsala ko ya jawo wa addini na matsala. Ina gudun haka ne shi yasa nake sanar da ku. Da za a iya karɓa domin a leƙa asirin da ke cikin DM ɗina, ko kuma a je a leƙa abin da zai jawo matsala wanda kuma ba haka ake so ba. Na gode sosai.